Ne ko ne ku da
Allah ya ƙara ma annabi.
Shi ba cewa ya attahiyatu laka ba, ba yana gaban Allah ba? Eh, sai ce attahiyatu lillahi. Kun fahimce na yi? Sai ya faɗi kalmar Allahu. Shi kuma Allah da ya tashi dawo da amsa ga annabi zai ce assalamu alaika. Zai faɗa ɗin fa assalamu alaika wa sai ce ayyuha. Je ka wajen malaman larabci su gaya ma menene ake nufi da ayyuha. Ayyuhan nabiyyu.
Ƙara lafiya.
Assalamu alaika ma'anonin suna da yawa. In ka ce assalamu alaika, aminci na gare ka duka. Assalamu alaika, ka fi kowa mutunci. Assalamu alaika, duk wani jin kai na hannunka. Assalamu alaika, ko ba kash akwai kashi firgin. Assalamu alaika. Eh? Ko ba kash akwai kashi firgin. Kuma kash ɗin ma a wajen wanda ba wasu ya annabi ne babu. Hidima ba kash?
Akwai. Ƙara lafiya.
Allah ya ƙara cika ka da
In ka ji ba kash to ba wajen masoya annabi bane. Ka zo a baka in ba kai baka da ita.
Mun sani.
Ashe dalilul khalqi shine annabi. Haka ne? Al-khaliqu shine Allahu, dalilul khalqi annabi, sai zuwa makhluqina. To aikin anan abu guda biyu ne yake aikin Allah da annabi, su kuma sauran halitta suna ina?
Babu.
To ai shikenan, abu guda biyu ne. Allah yi wa annabi, annabi yi wa Allah. Kai ina naka aikin? Ina naka aikin?
Tafi wai suwaye suke magana a baya?
Sai ce as-salatu, as-salatu ko sallah. In ka ɗauko sallah ka ce ga wata sallah, as-salatu sallah, as-salatu kuma salati. As-salatu sallah, waye limaminta? Annabi Muhammadu. Ko binasin hadisi, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ko ga ina sallah. As-salatu kuma salati, to waye limamin salati? Allah. Da faɗin sa ya ayyuhal ladzina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Ha, to kuma as-salatu sallah, as-salatu salati kuma duk iri ɗaya. As-salatu harafi biyar, as-salatu ɗin nan ma harafi biyar. As-salatu alif lam sad ko lam alif ta kuri. As-salatu ita ma wannan as-salatu. Okay, to na gano, na gano, riga ɗaya ce.
Allah ya ƙara ma.
Riga ɗaya ce, sai dai wannan a daidai, wannan a baibai.
Ne damun haka riga.
Riga ɗaya ce, amma nan daidai, nan baibai. Baka gane ba? To as-salatu, mu koma lugha, malaman lugha, as-salatu ma'anarta addu'a. Haka ne? Wa sallu alaihim inna salawatika sakanan lahu. Kai musu addu'a shine as-salatu. To tambaya, in Allah yayi wa annabi salati, me yi mishi? Addu'a? Wajen waye roƙa mishi? Kuma me ya roƙa mishi? To idan annabi yayi wa Allah sallah, shi kuma me ya mishi? Addu'a. As-samadu ne ai, Allah bai da buƙata. To me za a nema mishi? To ashe wani aiki ne guda ɗaya. Ina ba ta an gane. Ashe wani aiki ne guda ɗaya, tit for tat. Allah yi wa annabi, annabi yi wa Allah. Annabi in yayi sunan shi bawan Allah, shi kuma in Allah yayi sunan shi masoyin annabi. Allah ai baya bauta, Allah ai baya bauta. Shi kuma annabi huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu, Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi, Muhammadu Abdullahi ghayru mushabbahin bihi bashar, man rama zalika fada wa samari.
Sabbihi.
Yace kai, ya ce kai, lahu ismatu wal ghayru yaqta'u tarata.
Gaske ne.
Lahu, ina son in ji ana ɗayan ta annabi. Lahu ismatu. Shi sabu ko?
Na'am.
Kyale kowa da haukansa.
Na'am.
Allah can ku daina magana, ku kyale kowa ya zo da haukansa. Ya sunan sama?
Sama.
Eh, ka mutu kana cewa sunan ta ƙasa.
Ba za ta canza ba.
Eh, ka mutu kana ƙasa sunan ta ne? Ba na ta bane. Ya sunan ƙasa?
Ƙasa.
To annabi sama ne, wanda ba shi ba ƙasa ne kawai, shi kenan. Ka mutu kana kai shi saman, ba zai je ba.
Ba zai je ba.
To shi kenan, ya je sama, ya je sama.
Ba hanya.
Ya je.
Ya ma je.
Wa ya kai shi?
Babu.
Eh?
Babu.
Shi kuma annabi Allah ne ya kai shi. Subhanallazi. Wa kaji Allah ya ƙara yawo da shi?
Babu.
Wa Allah ya taɓa guduwa unguwa da shi?
Babu.
Allah ne ya tafi da shi. Kai in ka je, wa ya kai ka?
Babu.
Koro ka za a yi, ba ma za ka ba. To ai wa man bi rasulillahi kabbada rafa'a. In ba dan annabi ba, abin da zai dagu ba, abin da zai so. Shaksiya kai, babu wata shaksiya ba da ta zama wajibi.
Na'am.
In gargaɗe ku da kyau, in gaya muku gaskiya, ba wata shaksiya da ta zama wajibin cewa sai ta wannan shaksiyar wai za a daga annabi, ko za a fahimci annabi, ko za a gane annabi, ko za a faɗi annabi. Babu ita. Annabi mustaqillun bi nafsihi, gashin kansa yake ci. Kowa rabuwa yake da annabi sai ya samu. Shi kuma annabi ga yan ɗan da ya rabu da shi.
Babu.
Ko Allah cewa yake: ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir. Na halicce su amma ba sa bauta mu, ni na yi su, duk sun daina bauta ta, gunki suke haɗawa su bauta mishi. Kum, ta shi ka gaya musu kai ne mafaɗi, kai ba ka yi gina murya ka raɗau.
Raɗau.
Eh, in ka faɗa har cikin zuciya ake ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Innahum la yukazzibunaka, kuma kai ba a ƙaryata ka. Gaya musu ni ɗaya ne. Sai ce kul, sai ce na san me zan faɗi. Ya ce huwa Allahu ahad. Da ya ce Allah ɗaya ne, ba a yadda ba. Har kafira.
Na'am.
Har kafiran sun san Allah ɗaya ne. Ai dan ubansa ya san yana bacci. Ko ina baccin? Kowa ya nuna baccinsa a nan. Amma ya san akwai shi a jikinsa. To a ina yake tsayawa? A ina yake tsayawa? Yanzu ba akwai magana ba?
Akwai ta.
Tana ina to? Tun ɗazu nake kowa ya nuna magana. Eh? Amma ka yarda da ita ai. To banza, tuni ka buya. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi. Da ku ake, da ku ake. Allazina yu'minuna bil ghaibi, kun yadda da abin da ba ku ba gan shi ba.
Wait, wait.
Ka yadda da magana kuma ba ka taɓa ganin ta ba. Sannan in nayi magana yanzu, wani kalan sautin yayi daban.
Na'am.
Yanzu sai in canza yare in koma turanci. Kuma dai magana ne, in ka ce nunan turancin, nunan Hausa, ina na makale zai ban sani ba. Magana gaibu ce ko zahiri ce?
Gaibu ce.
Gaibu ce, kuma ga ta a zahiri.
Na'am.
To haka annabi gaibu ne kuma ga shi a zahiri. Kai.
Salamu alaikum.
Kai, ba zan sa ba. Kai, in gaya ma wata kisa. Wata ran Annabi Musa.
Buɗe mishi.
Ka ji ko? Annabi Musa la ta'khudhu sinatun wala nawm, sai take taɓa shi. No, ba Annabi Musa ba. Wani sarki ne. Ka ji ko? Yake mamakin wai yanzu Allah baya bacci. Allah baya bacci. Sai aka ce mishi ya ɗauki ruwa. In ya ɗauki ruwan ya riƙe a ƙwarya, ya tsaya a tsaye. Da ya riƙe ruwan ya tsaya a tsaye, ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya, can sai ga bacci. Bacci yana zuwa, tun ruwan yana kai yana kai, sai kawai gyangyaɗin nan ya ɗebe shi, sai ƙwaryar ta haka ya ke ƙoƙarin taro ta. Sai ce to da Allah zai bacci haka kawai za ta yi. Da Allah zai gyangyaɗi to haka kawai za ta yi.
Fahimce ni? Da Allah zai kau da kai a idan ka na lahaza ɗaya. Ko kun san me ake nufi da Ar-Rahman? Sarƙa ce fa, igiya ce.
An fasa bakin.
Dukan mu nan kamar akuyoyi muke.
Haka yake.
In tai ma zafi ka tsire ni.
Ai su ne ma. Su ne ma.
Kamar kun san kamar akuyoyi, abin da nake nufi da shi, ma'ana a ɗaure miki, a ɗaure miki.
Neman dabbatin Allah.
Duka a ɗaure miki, igiyar tana gurin Ar-Rahman. Ba iskancin mu muke yadda muke so ba, ba rashin mutuncin muke gani muke duk ba a ganin mu ba. Lokacin da Allah ya tashi kama mu fa, sai ya jawo igiyar. Yanzu akuya sai ka ɗaura mata igiya kamar yadi miliyan, ba sai ta a sake take ba, ba harkokin da za ta yi ba, ta shiga nan, ta shiga nan, ta barna ta, ta barna ta, kai kuma game kana kallon ta, kana kwance a ɗaki, in ka so ka mota, me zai faru? Za ta zo hannunka ko ba ta zo?
Wallahi kowa.
To gaba ɗayan mu haka muke a wajen Ubangiji.
Sabon ka.
Duk muna hannun Allah. Ka gama yawon ka, ka gama sheki ayyuka, Allah yana so kama ka kawai sai ya busa, kawai sai ka mutu. Ka zo hannu fa. Duk giggiwar fa a duniya ne.
Duk kararan.
Wasu ya annabi ban zata zan ma yi magana da yawa haka ba.
Hau ka tafi kawai.
Da Allah a so annabi, kun ji?
Je ka kawai.
Wallahi manzon Allah yana son mu.
Ba kowa a ƙasa.
Wallahi annabi yana son mu. Zan gaya muku kissa guda biyu wadda duk mai hankali zai tafi da ita a cikin zuciyarsa.
Na'am, godiya miki.
Wata rana a wannan watan na Sha'aban, a wannan watan, manzon Allah ya fito kimanin kamar yanzu a ce ƙarfe 2 dare. Annabi ya fito ba wanda ya gan shi. Kai asumt. Annabi ya fito ba wanda ya gan shi, sai ya tafi makabarta Baqi'a. Annabi ya shiga Baqi'a ya yi sujjada yana kuka. Annabi yana kuka. Kai da kai nake, wannan masoyin naka yana kuka. Sai na Aisha ta tashi, sai bata ga annabi ba. Kaga ba zama ina, hankalin ta ya tashi, ta fito ta dan lalleka, ta dan lalleka, ba ta ga manzon Allah. Ta ce a'a, sai ta kwankwasa gidan Imam Ali. Ta zata yana nan saboda nan ne gidan zuwansa. Eh, bai da lokacin zuwa wannan gidan. Biyun dare, ukun dare, hudun dare, kowane lokaci annabi za ka gan shi gidan Imam Ali da sai na Fatima. Tunanin Aisha ta zata yana gidan, sai ta kwankwasa ta ce, ya Aliyu, na zo neman annabi ne, yana nan? Ce a'a. Sai na Ali ya ce to aje a neme shi. Sai suka leƙa masajid, masallatai, suka fara leƙa masallaci. Sai na Ali ya ce kai, ya kalli yanayin, ya ce annabi ba zai kasance a ko'ina anan ba ilal maqabir, mu tafi makabarta. Mu tafi makabarta. Suna nufin Baki'a, sai suka hango wani haske ya tokare sama. Kasan shi haka yake, in ka hango annabi da daddare kawai. To annabi Musa ma aka ya gano wuta, ya ce inni anastu naran la'alli atikum min habi ka basna wajid Allah nura. Yana zuwa aka ce kai ba wuta bace.
Falamma.
Falamma ta hannu diya Musa inni ana rabbuka. Oh, manya na magana.
Sa Allah na magana.
Inni ana rabbuka fa ana alayka innaka bil wadi. Cire.
Cire, ba gurin zuwa takalmi ba ne.
Innaka bil wadi al muqaddas. Duwa Allah ya kara masa girma da buwaya da daraja. Mai gida
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka je suka samu manzon Allah a sun yana sujjada, hawaye a idan annabi ya jiƙa mai gemunsa. Annabi yana cewa in tu'azzibhum fa innahum ibaduk.
La ilaha illallah.
Allah, me suka yi maka? In baka azabtar da su, bayin ka ne.
Godiya muke annabi.
Yana hawaye. Dan Allah ku tuna, ki tuna so nawa kika yi kuka akan saurayin ki bai kira wayanki.